Sannan da kuka zo kuna ta magana, Shekau ya ce, Shekau ya ce, su ne ai du'atul fitinan da muke magana nan. Sai yanzu hankalinku ya dawo jikinku. Ya ce zai kashe wani minista ko? Kun kuma yi bayanin biɗa, abin nan fitina da yake son kawowa. Shi ne muke ta faɗa ma duniya tuntuni ai, sai yanzu hankalinku ya kawo gurin. To ga saƙo zan baku. Mutuminku da ya ce zai kashe gwamnoni uku, a kashe su, ya bar wasiya, shi wannan kiran zaman lafiya ne? In kuna da tsoron Allah, abinda kuka gaya ma Shekau ku gaya mishi, in fa ba hawa ne a jikinku ba. Abinda yasa nake wadda wannan bayanin, saboda mun yi shiru, don naga a cikin majmu'an ana ta tura daga nisan duniya. Mutane, abinda malamai suka faɗi gaskiya ne, duk ɓanna in ta zo aka yi shiru ba a yi inkari ba, to mutanen gari za su kafa hujja da cewa wannan ɓannar daidai ce. Shi ya sa masu wane ba su ci komai ba. Daga ƙasa daban-daban kira suke cewa mun ji jawabinsu, mun ji jawabin wane, mun ji jawabin wane, ku ba mu ji naku ba. Wanda yake nuna me jawabinsu daidai ne, shi sa muka yi tsit. To ba daidai ba ne, fauda ne gaba ɗaya tun farko har ƙarshe, fauda ne kawai ciki, kamar yadda yanzu muke ishara a kai. Wannan fitina da Shekau yake so ya kawo na kashe minista, ai mutan shekaru da yawa muke ta tambihi haɗarin irin wannan wa'azin. A lokacin ku ba ku gano ba, sai yanzu kun makara, sai yanzu kuka gano. To mutuntuni mun gano, shi ya sa ma naku da ya ce zai kashe gwamnoni uku, tun a lokacin muka yi inkari. In kuna da tsoron Allah, ku fito ku haɗa da Shekau da nakun, duka biyun ku haɗa su, ku yi musu kuɗin goro. Suna shirme ne, shirme ne wannan magana. A ba za ku taɓa naku ba, sai dai ku taɓa wancan. A san zuciya ba ku shirin nasara ba, shi yasa kuke ta rushewa. Allah ya daɗa rusa ku, Allah ya daɗa rusa su, saboda gaba ɗaya ba su niyan gyara ba, san zuciya ce. Kuma ga ta muna gani, hana ma wani wai kirari wai ahlus shugaban imam ahlus sunnati wal jama'a. Wallahi zalunci ne wannan kalman da ake gaya mishi, wallahi zaluntar sunna aka yi da siffanta shi da wai imam ahlus sunna. Uqsimu billah, zaluntar sunna ne. Irin su Ahmad bin Hanbal da aka kira da wannan sunan, ina dan bid'a ya isa ya zauna gaban Ahmad bin Hanbali? Kowa ya san shi, kowa ya san Ahmad bin Hanbal dan biɗa ko dan son zuciya, bai isa bai zauna kusa da shi. Shi ko wannan da ake mai taken wai Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, su waye kewaye da shi? Duk 'yan biɗa ne da 'yan son zuciya, duk su ne. Zubar da addini abin da aka zamar da shi. Ni dai alhamdulillah, wallahi ba na tsoron su, wallahi ba na tsoron magana. In dai akan gaskiya nake, dan kowa ya shiru, an ƙyale su suna ta abin da suka ga dama. Su fito suna ta wani wane ne sunan shi da wata jarida a can yankin su, ya fito shi ma yana wasu surutai, wai yana siffanta ahlus sunna da yan uba. Shi fiqhun ma babu a kwakwalwan shi, fiqhun ma babu a kwakwalwan shi. Ai me fiqhun da babu? Domin yanzu waɗansu sun ce za su kashe wani, sai yake nuna ba su tarayya a wani tushe ba, wai sai yana nuna wannan hujja ce da take nuna ba tare suke ba. Koma tarihi ka gani, su ne ashabu saif, dukkaninsu sun yi fada a tsakaninsu, khawarijawa sun yi fada a tsakaninsu, koma ka ji tarihi a tsakaninsu. To suwa suka kashe Malcolm X? Duka tarihin abin da suke nuna ‘yan uwan shi ne, wanda suke kan tushe ɗaya akan biyayya ga Elijah Muhammad kan irin tunaninsu. Amma saboda sun raba a wani usul, sai suka ga su dama hujjarsu kisa. Tun kana cikin uwarka an rubuta ma ranar da za ka mutu. In duk duniya za su taru ba za su iya ƙara ma numfashi ɗaya ba. In kana da wannan tauhidin, ba wanda ya isa ya baka tsoro. Za su baka tsoro da mutuwa, to za su iya jawo ta ne kan lokacin? In lokacin yayi, in duk duniya ana son ka ƙaru, ba za ka ƙaru da numfashi ɗaya ba. In duk duniya ba a son ka, so ake ka mutu yanzu, ba za ka mutu ba.